To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya, sunana Khadija Salim Kandarawa. A yau Alhamis dubun dubatar alhazai daga sassan duniya ke hawan Arfa, wadda babbar ibada ce da mabiya addinin Islama ke gudanarwa a Saudiyya. Hukumomin Saudiyya sun ce musulmai kusan miliyan 1.5 ne ke gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 1446 bayan hijira. Tuni dai hukumomin Saudiyya suka ɗauki matakai domin rage wa mahajjata wahalhalu na zafin rana a hajjin bana, yayin da ake tsammanin zafin zai ci gaba da ƙaruwa. Hakan dai na zuwa ne inda a shekarar da ta gabata mutane akalla 1,300 ne suka mutu yayin aikin hajjin da ta gabata, mafi akasari saboda zafi mai tsanani ne a birnin Makka. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da a baiwa mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Neja gudunmawar kuɗi naira biliyan 2 da kuma tirela 20 na shinkafa. Kashim Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da ya jagoranci tawagar fadar shugaban ƙasa domin jajantawa mutanen da lamarin ya shafa bayan ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita garin, wadda ta lalata dukiya da kadarori da kuma sanadiyar salwantar ɗaruruwan rayuka. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce za a magance duk wasu matsaloli da ke addabar al'ummar, kuma shugaban ƙasar ya bayar da umarnin gyara gadojin da ambaliyar ruwa ta lalata ba tare da ɓata lokaci ba, a cewarsa. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayar da umarni a dakatar da hawan bariki da hawan sallah da sauran bukukuwa a masarautun jihar domin nuna juyayi kan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya janyo rasa rayuka da dukiyoyi a garin Moka da ke jihar. Gwamna Umar Bago ya ba da umarnin ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatinsa Alhaji Abubakar Usman ya fitar. Ya ce an ɗauki matakin ne a matsayin girmamawa ga waɗanda lamarin ya ritsa da su da kuma ba da damar zaman makoki da addu'o'i a gare su. Sanarwar ta ƙara da cewa ambaliyar garin Moka tana ɗaya daga cikin mafi munin annoba wadda ta afku a jihar ta Neja tun bayan tsawon shekaru da dama, wacce ta yi sanadin salwantar rayuka da rugujewar gidaje da kuma ababen more rayuwa. A nan kuwa gwamnatin tarayya ta ce sauyin yanayi da rashin bin ƙa'idar gine-gine da rashin gyara magudanan ruwa su ne suka haddasa mummuniyar ambaliyar da ta auku a garin Moka na jihar Neja. Ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Farfesa Joseph ya bayyana haka a Abuja yayin da yake bayani kan ambaliyar da ta faru a garin Moka na jihar Neja. Farfesa Joseph ya ce sakamakon bincike da ƙwararru suka gudanar ya nuna cewa ba ɓallewar madatsar ruwa ba ce ta haifar da annobar, inda ya alakanta matsalar da ƙaruwar tasirin sauyin yanayi da kuma ruwan sama da aka samu kamar da bakin ƙwarya, lamarin da ya janyo rasa rayukan mutane fiye da 230 yayin da wasu fiye da 400 suka ɓace. Ministan ya kara da cewa zuwa yanzu tawagar ƙwararrun da suka tura daga ma'aikatarsa da kuma sauran hukumomi na garin na Mokwa domin auna irin ɓarnar da lamarin ya haifar, inda kuma ya kira da gwamnatocin jihohi da masu ruwa da tsaki da su riƙa la'akari da gargaɗin da hukumomi ke fitarwa tare da samar da matakan kariya. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta tabbatar da cewa wasu almajirai 11 sun rasa rayukansu yayin da wasu bakwai suke kwance a asibiti suna jinya, bayan da ƙasa ta rubta masu a wani kududdufi da ke ƙauyen 'Yar Doka a ƙaramar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan ya tabbatar da faruwar lamarin a yayin wata hira da manema labarai. Ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, duba da cewa almajiran da suka rasa rayukan nasu ba su wuce shekara 10 ba, har ma da wani mai kimanin shekaru 4 a cikinsu. DSP Mansur Hassan ya kara da cewa bayanan da suka samu, almajirai 11 sun rasa rayukansu ne a daidai lokacin da suke haƙar ƙasar haɗa bulo a kududdufin, lamarin da ya sa rundunar 'yan sandan jihar da haɗin gwiwar wasu mazauna yankin 'Yar Doka suka ɗauki matakin gaggawa wajen ceto waɗanda suke da sauran numfashi.
Tare da tono gawarwakin waɗanda suka mutu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ya kuma ƙara da yin kira ga iyaye da su riƙa sanya idanu kan wurare da 'ya'yansu ke zuwa domin gujewa samun duk wata matsala da ka iya biyo baya. To, takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Domin samun waɗannan da ma wasu labaran, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na TikTok, Facebook, Instagram da kuma shafinmu na X, duk akan JKD Media da JKD Media_. Sunana Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance lafiya.